A'udhu billahi samiul alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na sake dawowa. Asirin da za mu ƙara bayani a kai shine wato asiri na farin jini. Insha Allah malamai da yawa sun san wannan sirri. To Allah Ubangiji ya ƙara taimako. Asirin farin jini ana samun farar takarda ne fara tas wadda babu zane ko wani sofa ne a jiki. Sai a samu farin tumfafiya a ɗibo a ranar Lahadi. Farin tumfafiya ana son furen ne kamar na tushe 11 ko tushe 9. Sai a ɗibo kautin tsamiya duk rana ɗaya, sai a zo a buɗe farar takarda, sai a zuba, sai a naɗe, a yi kamar laya a ɗinka. In Allah dai yana jikinka, farin jini da kwarjini ka haɗu da shi da izinin Allah. Ina ga zan rage kawo tasrifi dalili saboda mutane suna da wata 'yan matsala. 'Yan uwa, duk wanda ya ce zai baka asiri na kuɗi ko wani abu dai da sauransu, to wallahi dole a sha wuya. Na ɗaya, idan ba mahaɗinsa ba za ka samu aikin yana da wuya. Kuma abin da za mu sani mu almajirai, duk sirrin da za ka yi, misali game da na sha faɗi, sirri yana da wani lugga kowane sirri, kuma sirri yana da wani abu nan wanda na ce idan mutum a baka sirri, ba ni ba, kowaye ya baka sirri, in dai sirrin yana yi da tsakaninsa da Allah ya baka, ya kashe lokacinsa, to ai ni a tunanina ba wanda zai ba da sirri ba mai kyau ba. Dalili, mutum ya ɓata lokacinsa da komai nashi, ya zauna ya yi bayani kuma ga yadda za a yi, kaga ko ba zai zama hakan ba. Amma ban san zuciyan wasu ba. To in dai sirri mai rai ne, in kai ta yaya za ka gane ba mai rai ba ne? Sai ka gwada shi sau 12. So 12 ma idan ka yi, sai ka ba wani ya yi so 12. A haka sai ka ba mutane 12. Duk wani sirri, duk malamin da ka sani, a haka na taso, a haka shehunan mu su nuna mana, in dai ɓangaren asiri ne, idan dai ai haka bai tashi ba, to asirin ya mutu har abada, ba mai rai ba ne, ba zai tashi ba. Haka malamanmu suke gaya mana. To saboda haka sai mu yi hankali. Kuma sirri gaskiya ba zan in dai na kuɗi ne, na ɓangare na kuɗi ne, dole ka sha wahala. Saboda za ka ji turare wani ma ya haura miliyan 1. To ɗan uwa, in dai kawai na abinci kake nema, to kaga wannan ba layinka ba ne. Amma idan gagaruman kuɗi kake so, to dole sai ka kashe kuɗi, domin da kuɗi ake neman kuɗi. Yawwa, da kuɗi ake neman kuɗi. So nawa za ka kashe kuɗi kana da sana'a, Allah ya jarabce ka jali ya karye ko kuma wani abu haka. Amma mutane ba su da tawakkali ga Allah subhanahu wataala, shi yasa Allah ya jefo masifa da bala'i cikin mutane.